Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo zan nuna yadda aka yi recharging na data ko kuma airtime akan layinka zuwa bankinka. Amma kafin mu je kai da bidiyon, idan ya kasance na farkon zai taka wannan channel ta Uzairu TV Village, ka taimaka ka danna ma alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo, inda dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Mu je mu fara bidiyon. Ok, da farko dai zaka shiga cikin dialer code ɗinka kamar haka. Da ran ka shiga cikin dialer code ɗinka kamar haka, zaka zo ka danna waɗannan lambobi *141 sai hash, sai ka danna akan layinka na Airtel. Ok, da ran ka danna akan layinka na Airtel, zaka ga options ya kawo maka option guda takwas. Sai ka zo ka clicking akan data bundle ɗin nan kamar yadda kuke gani. Zaka clicking akan data bundle ɗin nan. Da zaran kai clicking akan data bundle, ok, option na biyu, data bundle. Zaran kai clicking akan data bundle ɗin nan, sai ka danna alamar send. Dan ka danna alamar sending, zai kawo maka wannan option guda bakwai kamar da kuke gani. Har na ƙarshe ina aka ce recharge from bank. Za ka clicking akan recharge from bank ɗin nan, option na bakwai. Da kai clicking akan recharge from bank ɗin nan, za ka danna alamar send. Dan ka danna alamar send, za ka ga ce maka "Welcome to select option: buy data" ko kuma buy airtime ko kuma postpaid ko kuma recharge and bill ko kuma take more plus. Wanda kati kake so, data kake so ka abin nan, ko kuma Tecno irin katin da ake ninka su kake so ka siya. Mu za mu yi recharging na data ne yanzu. Ok, za mu danna akan option na biyu, buy data ɗin nan. Dan ka danna akan option na biyu, buy data, ka danna alamar send. Dan ka danna alamar send, za su nuna maka wace irin data kake so ka saya: daily plan ko kuma weekend ko kuma week plan ko kuma monthly plan ko kuma mega plan ko kuma buy data plan ko kuma rota plan. Ka zaɓi wanda dai zaka iya siya. Duk wannan da farko farkon nan da ya fi sauƙi. Za mu zaɓi weekend ɗin nan, na sati kenan. Ga nan mun zaɓi na sati. Za mu zaɓi wanda kala muke so mu saya. Mu zaɓi ta 750, ta 500. Sai mu zaɓi option na biyu. Ga nan mun danna alamar sending. Ok, za su nuna mana a layin da mu buɗe banki da shi same ne ko kuma ba same bane. In a layin da ka buɗe banki da shi zaka saya, sai ka danna akan save. Da layin da ka buɗe bankin da shi zaka yi amfani, sai ka danna save, option na ɗaya. Dan ka danna alamar send, zai ce ta ina zaka cire katin naka. Ok, mun samu dan issue, mu dan gyara matsalan. Ok, idan save ne, sai ka danna akan save. Idan da layin da ka buɗe bankin zaka yi amfani da shi, ka danna alamar save. Ga mun danna option ɗaya, ma'ana save, da shi mu buɗe banki da shi. Ga nan sun ce mu confirming na datan nan da mu saya, kuma a sa date ɗin kwana 14 ne for save. Sai mu selecting na payment type ɗin nan, mu selecting ta a wanne za mu biya, ta bank code ne, USSD code, ko kuma ta debit card, ko kuma new debit card. Abu mafi sauƙi dai ka amfani da USSD code ɗin nan domin ka sayi wannan data. Zaka danna akan option ɗaya, USSD code, zaka danna alamar send. Dan ka danna alamar send, zaka zaɓi sunan kalar bankin da kake so ka amfani da shi. Ga Access Bank, ga Salary Bank, ga kuma FCMB, ga Zenith, ga GT, ga UBA, ga Union, ga First, ga Fidelity, ga Keystone, ga Polaris, ga SunTrust, ga Eco, ga Unity. Mu da yake muna amfani da First, za mu yi amfani da First, option na takwas. Duk kalar bankin da kake amfani da shi, kalar sunan bankin za ka amfani da shi a nan. Sai mu danna alamar send. Ok, bayan ka danna alamar send, zai ce ka dakata mai, zai rejecting naka, zai tura maka sa wasu yan nambobi wanda za ka yi recharge na wannan kati. Ok, kamar nambobin nan sun shigo a halin yanzu. Za mu je mu abin nan, za mu je mu confirming na nambobin kamar da kuke gani. Ok, ga nambobin da suka bamu nan, star, ga nambobin da idan muna so mu kammala wannan transaction na data, ga nambobin da za mu sa nan. Za mu zo mu sa waɗannan nambobin kamar yadda kuke gani, *H94. Mun sa code ɗin bankin mu a farko, sai mu sa 00 ɗin nan, sai mu zo mu ƙara sa star, sai mu zo mu sa 0035. Ok, za mu je mu gwada muku yadda ake confirming ɗin domin mu complete, mu kammala wannan transaction ɗin. Ok, za mu zo mu sa nambobin nan kamar haka, *894. Ga mun sa code ɗin bankin mu, sai mu sa 00, sai star, sai star, star 0135. Zaran ka kammala wannan lambobin, sai ka ƙara danna alamar ka tura a layin da kai amfani da shi again a farko da kai amfani da shi. Ok, zaran ka kammala wannan, zai buƙaci ka sa PIN na transfer na wayarka. Ok, ga na ce "Payment of 500 to Airtel, please enter your PIN." Kawai ka sa PIN ɗin da za kake transaction da shi wajen ciran kuɗi a bankin ka. Ok, so ku ci gaba da subscribing din YouTube channel din Uzairu TV Village Domin samun update update a kowane lokaci da zaran an saki. Ok, ku ci gaba da kasancewa da mu. Ok, so a huta lafiya, mun gode.